Zaman kotu na farko, ganin cewa a yanzu Prezo ya fusata, ganin cewa a yanzu Sumayya ta kawo ƙarar raba gaddama. Sai dai a yanzu Prezo ya fusata ya kai raba gaddama zaman kotu na farko. Sai dai masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu ganin mu nuna muku cikakken shirin na Labarina a yacce za ta kasance a shiri na gaba. Sai dai Sumayya ta kawo wa Prezo ƙara ganin cewa raba gaddama 'yan uwanta sun addaba masa, ganin cewa irin su Gimbiya Kilishi da Yaya Sumayya. A yanzu 'yan uwan Sumayya idan suka zo ba sa iya barin su. Sai dai mai sauraro, kada ka jirkinta, ganin cewa idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan channel, ina mai roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa, a ci gaba da bibiyar mu cikin shirin muka shiga gadan-gadan. A yanzu raba gaddama ya yi umarni da kotu da ya kawo mata shaidu, ganin cewa Sumayya ba ta da wurumi da Prezo, ganin cewa Sumayya ita ce matarsa. Sai dai Sumayya a yanzu ta yi can magana, lauya mai kare Sumayya ya ta magana ganin cewa yana neman kotu da ta raba wannan aure. A yanzu raba gaddama ya ce muddin idan yana raye ba zai iya sakin Sumayya ba, da abin da zai faru sai dai faru. Sai dai alƙalin kotu ya yi umarni da a kai raba gaddama zuwa gidan ajiya da gyaran hali a zaman kotu na farko, sai dai zaman kotu na biyu. Tufa masu kallon mu da sauraron mu, ya kuke ganin yadda za ta kasance a shiri na Labarina? Ganin cewa a yanzu Prezo ya yi umarni da a kai raba gaddama a gidan ajiya da gyaran hannu. Sai dai Sumayya ta yi da na sanin auren raba gaddama, ganin cewa yacce 'yan uwanta suka takura mata irin su Gimbiya Kilishi. Tufa Yarima ya yi Allah wadarin da auren Sumayya, ganin cewa za ta jajawa masarautarsu baƙin jini, ganin cewa ya yi Allah wadarin da auren Sumayya. Sai dai a yanzu Yarima ya yi umarni da lauyoyin da za su kare Abba Galadima da su je kotu su kare shi, ganin cewa da zarar an yi zaman kotu na biyu za su yi umarni da kawai raba gaddama ya saki Sumayya, ganin cewa 'yar gidan talaka ce fitik. Tufa masu kallon mu da sauraron mu, sai dai Sumayya ta bawa raba gaddama wasiya ganin cewa idan ya mutu, idan ta mutu shine sanadi, ganin cewa ba za ta ƙara zama a gidan nan nashi ne. Amma yanzu masu kallon mu, ya kuke gani za ta kasance a shiri na Labari Na, ganin cewa a yanzu tun da rikicin ya riga ya ɓalle? Prezo ya kamu da soyayyar Ilham, ganin cewa mahaifin Prezo ya yi umarni da Prezo ya karɓi soyayyar Ikram. Sai dai Prezo ya karɓi soyayyar Ikram, ganin cewa a yanzu an musu baiko kawai ranar auren su za a saka. Abin ya yi matuƙar girgiza Sumayya, ganin haka hankalinta ya yi matuƙar tashi saboda Prezo zai auri Ikram. Sai dai Ikram, kada ku manta masu kallon mu da sauraron mu, Ikram dai baiwar Allah ce, ganin cewa a baya an ci zarafinta, sai dai an zuba mata ƙwayar magani a cikin lemo, a nan aka yi amfani da ita baya. Ganin haka Prezo ya zauna tsayin daka har aka yi zaman kotu na farko har zuwa na ƙarshe. Sai dai Ikram ta yi nasarar lashe zaman kotu na farko har zuwa na ƙarshe. A yanzu mai alƙali ya yi ƙara da wannan ƙarar tasu, ganin cewa ya kori wannan shari'a a ciki. Amma masu kallon mu da sauraron mu.